وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da gabawa shekaru 42 da ƙari da suka gabata. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malam, ya rahama kabarinsa, ya sanya masa kyawawan ayyukan lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna neman malam a Sheikh Muhammad Azani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa taimako da gudunmuwa da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa, malamai gudanarwa agaji da matakai na jihohi, malamai gudanarwa agaji matakai na ƙananan hukumomi, malamai gudanarwa agaji da sauran ƙasa da ɗaiɗaikun mu duk inda muke, kwamitoci, sakatarori, alamomi, duka inda waɗannan bayan Allah suke, yan jaridu da social media, a kowa da kowa, Allah ya sanya mana ayyukan mu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuran. Yau muna nawa ga wata? 29 da Jimadal Ukhra, 1441, 20 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam. Muna karanta wannan littafi kamar yadda kullum muke maimaitawa. Littafi ne da a Sheikh Muhammad ko Ibrahim As-Sahawi ko As-Sahadi ya rubuta da zube, kuma aka samu wani bawan Allah ya mai da shi wake don da sauƙi. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Muna babin haiba, jinin da muka yi bayanin cewa jini ne mai fita da kansa daga gaban wacce ya karanta, an hana shi ya rubuta shi. Illa lakal ayati aw hirsan uriz wal juz'a lit-ta'limi mutlaqan ajiz. Illa likal ayati, sai dai kamar aya ɗaya au ayataini. Yana koyarwa mace ko namiji mai haihuwa ba zai taɓa Alƙur'ani ba, amma wanda ake magana marar alwala, ba shi da janaba a jikinsa, yadda ake so shi mutum ya ɗau ƙur'ani da alwala. To idan mutum koya yake yi ko koyarwa yake yi, alwalarsa na yawan warwarewa, a ce kullum yana gwamutsa da ƙur'ani, kullum alwalarsa ta warware ya sake zuwa ya sako, to ana ganin akwai tsanani a kansa. Allah sau gane karatun nan ba yana nufin a kikimi mai janaba ta kikimi ƙur'ani ko mai haiba ta kikimi Mai janaba taɓa Ƙur'ani kal haidi, haka ma mai haila. Lihaza famna'a, an hana ta ita ma da wannan abin da aka hana a baya. Ka gane kuma gane? Famna'a wa waqa'uha fil farji wa tamattu'a, haka an hana saduwa da ita a farji da jin daɗi da ita fi ma baina surrati war rukubati, fi ma baina surrati war rukuba, daga iya cibiya zuwa gwiwoyi ko gwiyawu, in ji maƙotanmu. To banda nan, a wanda lokaci? A lokacin da take da haihuwa. Mun gane ko mu gane? Saboda haka idan mace tana haihuwa, to an hana ka jin daɗi da iya waɗannan wurare daga cibiya zuwa gwiwoyi, sai dai inda ba nan ba. Kuwa ci gwiwoyi ba nan ne ake saduwa da mace ba. Saddan lizzari'a, saddan lizzari'a. الراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. Amma da ce ban da farji kawai, to wani ɗan ganganci da kuma tsautsayi, to in ba sa'a ba, in yayi wasa a gefen iyaka, to wata ran sai ya shiga gona. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka aka tattare, aka tattare, don saboda kar a auka cikin abin da ba a so a aika a auka. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana ihdana idza kana ha'idan. Aisha radiyallahu anha tace ɗayar mu, me yasa ba za ka yi tambaya ba? Maimakon kanat ihdana, ai da ya kamata ka yi tambaya da kana bin abubuwan yadda ya kamata. Amma tun da ba ka bi, ni zan faɗa maka ya halatta. Sibawaihi ya taɓa faɗa alkitabu. Menene alkitabu? In ka ji annahu an ce wa fil kitabi, to littafin Sibawaihi kenan, sunansa alkitabu. Ta'ziman li sha'nihi. A shari'a in ka ce alkitabu, to Qur'ani. Amma a nahawu in ka ce wa fil kitabi, to littafin Sibawaihi kenan. Kuma sun waura takuri. Eh, a nahawu ba sun waura takuri. Kuma kun san Sibawaihin nan da farko ba nahawu ya koya ba. Hadisi Hammad, abun malaminsa Hammad ya zo ne masa shifta, ya ce walamma irtaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-Safa. Dama kun sani a wancan lokaci malami yana shifta, yana shifta, ɗalibi na rubutawa. Imla'i. Sibawaihi da ya je rubuta Safa, sai ya rubuta da hamza a ƙarshe. Safa, an baki da hamza a ƙarshe, da alhamza. Maimakon Safa da Marwa, to a baki in ka ce Safa, to za ka sa. Ka ce Safa, madda ce kawai. To Sibawaihi kan ya rubuta ba hamza, ya rubuta da hamza. Da malamin Hammad yana koya masa hadisi, ya ce ya Sibawaihi, laqad lahanta, ka yi lahani Sibawaihi. Sai Sibawaihi ya ji haushi, ba irin mu ba, ana wace ka yi kuskure baka damuwa. Su in aka ce ɗalibi ya faɗi ba daidai ba, ya shiga uku, ya dinga damuwa kenan. Sai ya zargi kansa, me yasa yi haka?
Ya ji haushi, ya ji haushi, ya ce insha Allah sa'atlubu ilman la tulhinuni fihi. Zan shiga neman ilimin da ba za ka taɓa cewa na yi lahani ba nan gaba. Ya jingina ilimin hadisi ya koma nahawu. Wannan shine dalilin da Sibawaihi ya koma ilimin nahawu. To kai yanzu ba Safa ba ko da Marwa aka ce maka har dawafi ma aka lahanta ka, ina ruwanka? Saboda kai ba irin Sibawaihi ba ne. To ta taimaki duniya sosai, kuma zai ƙara mana ƙwazo ai ko? To an yi maza a da. Alfiya ta Ibn Aqil. Ya alfiya ma guda ɗaya ce ne? Alfiya kafin a yi Alfiya Ibn Malikin wanda da kake gani da sharhin ta Ibn Aqil, sai da aka yi Alfiya Ibn Mu'ti, sai da ya zo shi ɗan Malik sai ya ce fa'iqatan Alfiya Ibn Mu'ti wa ta fi alfiyar ɗan Mu'ti da ya yi. Saboda haka shi alfiyarsa ita ce Allah ya ɗaukaka darajarta duk jami'ar duniya, inda za a yi larabci da nahawu, to ita aka fi mai da muhimmanci a kanta. Sai kuma sharhinta da Sheikh Abbas Hassan ya yi, sunansa An-Nahwul Wafi. An-Nahwul Wafi juz'i 5. Hisnur Rasin na Abdullahi Gwandu. Hisnur Rasin tasrifi ne, ni a ji na a gani na ya fi alfiya wuya. Bakin fata ɗan Najeriya ne, Abdullahi Gwandu. Abdullahi Gwandu ƙanin Shehu Usman Dan Fodiyo. To wataƙila ka taɓa jin sunan littafin ne ma? A wato, to ka ga ɗalibin ilimi, sunan littafin bai taɓa ji ba. Ai shiga labarare za ka yi, wallahi malamin ya ce ka shi zai kore mu. Ku tafi labarare, in ma ba za ka yi karatu ma kai malalaci ne, ka riƙa ganin suna littafan kana sanin me shi.
Gaskiya ne.
Kuma karatu ne. In ba za ka iya buɗewa ba, kai malalaci ne. Wa wada'aha fil farji wa tamattu'a. An hana saduwa da ita a farji, kuma muna karanta hadisin Aisha. Qalat ihda, kanat ihdana. Amma ta ce kana ihdana, shi ya ja wannan magana fa duka. Ta ce me yasa ta ce kana? Na ce maka duk da cewa mata ne, mace ce mai magana. Aka ce hakan ya halatta, aka ce a ina da wani dalili? Aka ce Sibawaihi ya taɓa rubutawa a littafinsa Alkitabu, shi ke nan gaba. Kar ka je wasu. Qalat Aisha radiyallahu anha, ta ce wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamliku irba. Wayen ku matarsa tana haila ya ce ki ɗaura gyauto daga cibiya zuwa gwiwa, sannan ya rungume ta? Waye a cikin ku bai yi kasada ba in yi haka? Yamliku irbahu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya mallake bukatarsa. Al-irbu al-haja, jam'uha ma'arib, wa liya fiha ma'arib ukhra. Sandan Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya 'asa wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib. Har zuwa ƙarshe. Irbu, buƙata ta ɗan ta namiji, wa ya isa ya mallake ta in ta taso in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Kana yamliku irbahu. Ina fata an gane. Saboda haka yuqabbilu imra'atahu wa huwa sa'im, wa yubashiruha wa huwa sa'im, wa la yahdithu bainahuma shay'un. Sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ma haka ne? To kar ka ji Cewa abubuwa khususiyya in ka ce an ce maka kowane abu da ya taɓa yi ake so ka yi ko aka baka dama irin wannan in kai ba kasada ba ne. Wasu kuma gaba ɗaya irin su auren mata fiye da huɗu, wannan kuma irinsu kaga duk ɗanyen kan mutum ba zai ce zai auri mace fiye da huɗu ba in dai musulmin kirki ne, ko ba ka ba ne? To kaga a nan yana nuna cewa inda aka haramta ma baina surrati war rukuba sadda bi sari'a. An Maimuna qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yubashiru nisa'ahu fawqa al-izari, fawqa al-izari, fawqa wa tahta al-izari ba, wa hunna hiyadun, yana rungumar matansa saman izari, wa kunna hiyadun, alhali suna masu haila. Ina fata ana ganewa. Aisha radiyallahu anha ta kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha udnini ila ra'sihi, yudni ni ila ra'sihi ko ra'sihi, urajjilu ra'sahu wa ana ha'idun, yakan miƙo kansa, ina daga ɗaki ya miƙo kansa ya ce ki taje min kai, tana haila. Zai nemo wannan bayani haka kuma me dalili? Dalili shine Yahudawa idan mace tana haila ba sa kwana ɗaki ɗaya da ita, ba sa cin abinci da ita. Ina fata gane. Sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauka. Tazilun nisaa, farkon aya.
يسألونك عن المحيض.
Yas'alunaka 'anil mahid qul huwa, yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan. Ana tambayar ka haila, ya ce kazanta ce, najasa ce. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata wajen saduwa a lokacin zuwan jinin haila. Fa'tazilun nisaa, ba wai ku nisance su kar ku kwana ɗaki ɗaya da su ba. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku kusace su sai sun tsarkaka. Saboda haka idan sun tsarkaka nan kan sai sun yi wanka. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Idan sun tsarkaka ku zo musu ta inda Allah ya yi umarni, ta ina min qulihin nisa'akum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Wannan ya nuna musulunci ba yahudanci ba ne. Haila ka ce hannunta ƙazanta ne, ita ƙazanta ce, ba za ka ci abinci da ita ba. Abinda kawai aka hana shine saduwa. Ina fata an gane jama'a. Bayani akan wannan. تحت إزار قبل غسل وابتداء في اعتداء أو طلاق جددا. تحت إزار، تحت إزار، ƙasan izari aka hana, wa qabla ghuslin, haka ma ta yi tsarki kafin ta yi wanka. Ta yi tsarki, jinin ya ɗauke, ta yi wanka ba, ba za ka sadu da ita ba. To idan ka samu matsala ba, Matsala kamar yaya? Jininta ya ɗauke, ta rasa ruwan wanka, kaga in sallah ce ai sai ta taimama ta yi sallah ko? Jininta ya ɗauke, ta rasa ruwan wanka, mijinta na tsananin bukatarta. Ya za a yi? Yadda za a yi shine sai ta yi taimama. Zai iya sadu da ita da taimama, saboda wannan tsananin buƙatar zai iya jefa shi cikin haram in har ya kai haka. To da a ce ya shiga haram, to gara ta yi taimama. An ɗauki mafi sauƙin kenan. Ana sa kun gane. A khaful dararaini, a khaful dararaini. Wabtida. To shin jama'a, idan mutum ya saki matarsa cikin jini, idan aka zo maganar idda, za a sa wannan jinin wanda suke cewa jini shine kul'i, tana jini ya sake ta, to za a ce ɗaya, za a faɗa ko ba za a faɗa ba? Ba za a faɗa ba. Shine shari'a. Domin idan mutum ya saki matarsa, in dai saki ɗaya ne ko na biyu, tana jini na haiba ko na biki, shari'ar musulunci za ta tilasta shi ya mayar da ita. Imamu Khalil a cikin Muktasar ya kawo wannan dalla-dalla, inda ya ce idan mata tana jini sai mijinta ya sake ta, sakin nan ba na uku ba ne, in na uku ne salaman salaman, dama ya yi haram kuma ba aure a tsakaninsu. Amma saki na ɗaya ko na biyu, alƙalin musulunci ya kira shi zai masa tambaya: kai ka saki matarka cikin jini? In ya ce eh, saki na nawa ne? In ya ce na ɗaya ne ko na biyu, sai alƙalin musulunci ya ce to ka mai da ita. Idan ya ce a'a, haddada bisijin, ya tsoratar da shi da kurkuku. Idan ya tsorata ya saki ya mai da ita, shi kenan. Idan bai tsorata ya mai da ita ba, sajjana fi'lan, ya kai shi kurkuku. Idan ya ki duk da wannan, haddada bil darbi, ya tsoratar da shi da duka. Idan ya ci zan masa a maka bulala a cikin jama'a, in yi tsoro ya ce ya mai da ita, shi kenan. In kuma ya ki, darabahu fi'lan, alƙalin musulunci ya mai wato ya masa bulala, ya sa ya masa bulala ijtihadil hakim, ijtihadil hakim, bulala nawa bi ijtihadil hakim, gwargwadon ijtihadin mai shari'a. Bulala nawa ya cancanta don kar ya ƙara? Wataƙila da ya taɓa yi, yanzu ma ya sake yi, yanzu iya son bulala fiye da ta da kenan don kar ya sake. Kun gane jama'a? Duk da haka taurin kan tsiya ya ƙi mai da ita, to alƙalin musulunci zai ce na mai da ita ni, to ta mayu. Daga lokacin da alƙalin musulunci ya ce na mai da ita, duk haƙƙin auratayya ya hau kansa, ba sai ya mayar da kansa ba, tunda ya saba wa Allah ne. Kun gane ko? Kuma da alƙalin musulunci ya ce na mai da ita, sai ɗaya ya rasu a tsakaninsu, to waya jibu bai na humar tawarufu, to gado ya wajaba tsakaninsu da wannan mayarwa ta alƙalin musulunci. Jama'a muna ganewa kuma ma ganewa? Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya saki matarsa.
Cikin jini. Ya faɗa wa babansa, wa kenan? Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗana Abdullahi ya saki matarsa cikin murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya maida ita ta yi tsarki. Ina ji ko? Jinin ya ɗauke, ta yi tsarki kenan. Ta sake wani jinin ya sake ɗaukewa, in sha'a ƙwallakaha wa in sha'a amsakaha. In ya so ya sake ta, in ya so ya riƙe ta. Sai ya ce wannan ita ce iddar da Allah ya yi umarni mu saki mata a ciki. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Yace fasar in ji wa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kun tashi sakin mata ku sake su a cikin tsarkinsu, ku sake su a cikin tsarkinsu, kuma ku ƙididdige idda. Wa ahsul idda, ku maza ku ne masu ƙidaya idda, dan wannan lamiri na maza ne. Wa ahsul idda, kai ne zaka ce ka saki matarka yau ta yi kwananta kaza da saki, kuma ka san cewa kwana kaza ke yin jini, ka riga ka san tsarkin da ka san jininta, sai ka ce to yanzu ta yi ɗaya, ta yi na biyu. Saboda me? Saboda kar ta a cikin iddarka. Ina fata an gane. Saboda haka idan mutum ya saki mata cikin jini to ya yi haram, kuma za a umarce da mai da ita. Kuma wannan sakin ya auku inda jumhur, wa qad waqa'a inda jumhur, ga jamhurin malamai wannan sakin ya za a ce ɗaya ya taɓa sakin da ya saura nawa? Saura igiya biyu. Wasu suka ce a tun da dai haram ne ya yi haram, ai sakin ma bai auku ba. Walakin na jamhurar ulama sun zartar da hukuncin cewa sakin ya yi yanzu. Amma inda zai sake ta cikin tsarkin da ya sadu da ita, kun ga nan ma haram ne, bid'a ce, wasu ce makaruhi ne. A nan ba za a umarce shi da mai da ita ba. Saboda me? Saboda ya sake ta ne ba a jini ba, amma a tsarkin da ya sadu da ita, saki ne na bid'a shi ma, amma nauyin wancan za a ce mai da ita ba, amma yana gida ya masa shi ma wannan saki. Amma kuna gane karatun nan ko? Na'am, Allah ya sa da gaske ne. Yana shiga sosai ko? Kuma yana fita.
Yana zama mara.
To wannan au talaqin jaddida, ya sake ta, shi da ke tabbatar maka cewa sakin yayi. Saboda haka a jaddada dawo da ita, don sakin da yayi saki ne ya auku, duk da cewa an tilasta shi mai da ita, yanzu sunansa ya taba sakinta. Allah sa kun gane. Na'am.
Daga wabtida ɗin nan.
Wabtida.
Wabtida fi.
Wabtida fihi i'tidadin, ya fara ƙidaya idda daga lokacin da jinin da ya sake ta a ciki ya kare. Ai na faɗa da farko cewa ba za ka ce jinin da ka sake ta a ciki na haram da aka ce ka yi haram, ba za ka ce jini ɗaya saura biyu, ba za ka ƙirga da shi ba. Ka gane ko ba gane ba? Yawwa.
Yana cewa fa idza talaqat al-mar'atu fil haidi hayaha iddatuha min zalika al-haid.
Ba shi ne bayanin da na yi. Ka gane wannan? Yawwa. Alaihi birrij'ati jabran yuqda wa asqi salataha wa sawman yuqda. Alaihi birrij'ati jabran, a tilasta wa wanda ya saki matarsa cikin jini, a tilasta bin raja'a jabran, tilasta. Inda bayanin da muka yi, musulunci ne mai wannan aiki, mai iya tilasta mutum hukuma. Saboda haka sai an kai shi ƙara musulunci a tilasta shi ya mai da ita. Za a yanke masa hukunci akan cewa ya mai da ita. Har wannan matakai da muka bi, duk yadda za a yi sai an mai da ita, har da duka, har da kurkuku, har da alƙalin musulunci ya ce na mai da ita ni. Don shi alƙalin musulunci shine madadin kowa in ta ɓaci, in ka ƙi sai ya yi a madadinka, kuma ba nasa ya yi wa ba, kai ya yi wa.
ذلك في مجلس واحد.
Ba za kuma ce sai an yi daban-daban, an tsorata shi yau, sannan mako ɗaya kai kurkuku a ce za a doke shi, daga baya bayan mako ɗaya ce a zo a doke shi. A lokaci guda za a yi wannan duka, a yi a gama. Shehu Khalil ya gama da wannan fi majalisin wahidin. Wasu salataha, ita mai haila da ita mai jinin haihuwa, wasu salataha, sarayar da sallarta, ba za ta rama ba. Kuna ji ko ba kwa ji? Wa sauman yuqda, amma azumi ana rama shi, ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan shine bayani a taƙaice akan wannan malami ya takaita babin, yana so ya ce maka wilat masu tsawo, littattafai masu dogon bayani, ka samu ƙarin bayani a can da ikon Allah. Alhamdulillah. Sai babu auqatis salati, babu auqatis salati, babu lokutan sallah. Farko Allah subhanahu wata'ala ya wajabta sallah rana ta karya daga tsakiya, lokacin a aikace. Da ya tafi bai sake dawo ba sai da inuwa ta kai tsawon mai ita. Ya koya man sallar la'asar da yadda ake karatun a ɓoye duka. Suka yi sallah aka gama. To tun da yake lokutan sallolin akwai muhtari, akwai daruri, washe sallar azahar bai zo ba sai da inuwa ta kai tsawon mai ita, la'asar ɗin jiya. Sai sallar azahar bai sake dawo ba sai da inuwa ta kai tsawon mai ita sau biyu, darurin mai la'asar. Aka yi sallar la'asar. Sallar maghrib ya sake dawowa kamar lokacin jiya, ita kan tana da lokaci. Isha'i sai da sulusin lailin awwal na dare yayi yana a lokacin da mukhtarin isha'i ya wuce. Sallar asuba ya sake dawowa a lokacin da alfijir ya fito, gari ya yi haske amma rana ba ta fito ba. Sai ya ce hadal waqtu wal waqtu Amsi hiya awqatu salati. Wannan lokaci na yau da lokaci na jiya su ne lokutan sallah. Jama'a, wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana lokutan sallah mukhtari da daruri. Kuma sallah a mukhtarinta shi ya fi lada. Amma wanda larura ta same shi bai yi sallah a muhtari ba, ya yi sallah a daruri, shi ma ada'i ne ba qada'i ba ne. Jama'a, mun gane wannan? Kuma duk wannan tatbiqan li qawlihi ta'ala: inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance rubuci akan mu'minai. Sannan Qur'ani ya zo ya faɗa mana lokutan: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimis salata liduluki shamsi, da karkatawa rana daga tsakiya, sallah azhar da al'asar sun shiga. Sallallahu alaihi wasallam, don a cikin Qur'ani ba raka'a huɗu a azhar ko huɗu a la'asar da uku a maghrib da huɗu a isha da biyu a asuba. Babu wannan, yan tabi ne. Allah shirye da su. Na ce to yanzu fi sabi kuna ikama a sallah? Wasu ka ce ai wasu ba sa yi. Na ce to amma raka'a nawa kuke yin azhar? Suka ce huɗu mana. Ce to aina aka Qur'ani ya faɗi huɗu? Duk lokutan sallar nan ba a faɗi sallolin da adadin rako'insu ba. Sai ce ha, kai ne baka sani ba. Ce to bismillah. Wallahi sai ya ce alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'il al malaikati thulatha yazidu fil khalqi. Wallahi sai ya ce wai rusulan fi ajnihatin masna asuba ke wa thulatha. Sai na ce to don Allah, wannan fassara waye taɓa faɗa haka? Suka ce ai Qur'ani aiki ya ba wani magana ko ayi hadisin ba da hu. Qur'ani ya riga ya faɗa, ko ina magana? Wallahi malam, haka suke faɗa. Saboda haka wajibi ne mutum ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ga insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya, sai darasi na gaba inda tambayoyi a yi. Sannan in an gama tambayoyi akwai bayan da zan yi insha Allah ta'ala. Na'am. Ga wannan ko ya fara ko? Shi wai fara. To bismillah. Eh? Ƙasa ƙasa da izari. An hana ta izari sai fawqal izari. Dan kar ka je ka auka inda ba a so. Ka gane ba yanzu? A'a. Na bismillah.
Kamar wannan darasi ne.
Eh.
Aka saki mata biyu.
Eh, saki biyu.
Sai wani aure ta.
Wani ya aure ta.
Yawwa, wannan karon kuma sai wani ya sake
dawo da ita. Eh, yanzu igiyar suna ta saura. Saura biyu. Ai auren wani baya rugutawa in ba uku ba. Eh, in uku ne aka yi, ya sake ta uku, sai ta je ta auri wani, sai ya sake dawowa da ita. To yanzu daga farko za a ƙirga saki igiyar su uku tana. Amma in bai kai uku ba, za a ɗora a kai.
Kafin a yi wannan.
Ne a ai ba uku ba ne, amma nawa ne? Uku ko biyu?
Biyu yayi.
To ba zai wancan.
Ai cewa kai saura biyu.
Saura ɗaya. Saura ɗaya.
Idan an yi biyu saura ɗaya.
Yawa shi ne.
Saboda haka shi auren wani bai mayarwa sai guda uku yake ruguzawa.
Yawwa.
In uku aka yi, yanzu ya sake aurenta, yanzu a ce igiyoyin su uku suna. Ka gane ko ba gane?
Amma in yi ɗaya
Yanzu tambayoyin suna yi, ana yin su.
Eh.
Akaramakallahu, akwai masu wani lokaci na kan ji wasu a wurin talimin ko wa'azi suna cewa asali sallah guda biyu biyu ne.
Na. Eh, akwai wannan hadisi. Aka zo
Magana tabbatacce.
Tambaya akan mai janaba ba zai shiga masallaci ba.
Eh.
Malam, mutum ne ya tashi.
Yawa, sai dai na zuwa.
Na?
Allah ya saka alkhairi, bari in kara bayani yadda mai janaba zai iya shiga masallaci ko mace mai haida idan ta ga abin tsoro ko abin gudu ko halaka ko zai ci dukiya. Da musulunci bai yi wasa da lamarin dukiya ba, mai janaba aka hana. Idan kuwa janaba ce a jikinsa, zai iya zuwa gefen masallaci ya yi taimama a wurin take ya bi sallah masallaci.
Wannan yanzu maganar hailan nan, mijin da ya saki matarsa a cikin jini, matar sai ta zama wayayyiya, sai ta kai shi ƙara wurin shugabanni. Tunda yanzu ga halin da ake ciki na
Kotu za ta kai a yanzu.
To idan ta kai wurin To na gane.
Kotun alƙalin kirki.
To amma in ta kai shugabanninmu na anguwa misali ko
Sai ba ta shawara. Ta kai gun shugabannin anguwa ne, shi bai da ikon ƙarfi. Da aka ce a yi duka a yi daurin nan, iya da kuma ɗauri ne shi wannan shugaba ne.
Malam, ban gama ba. To shi da aka kawo sai ya matso ya kira shi, suka masa nasiha.
Yau wato.
Ga yanda ya kamata yi, ga yanda ya kamata yi. Sai in ya amince yi.
Shikenan.
Shi kenan ya yi.
Shi kenan ya mai da ta yayi.
Wani zai
Amma idan ya ƙi, ai ba ka da iko.
A babu.
Sai ka ce mata ni iyayen da zan iya, ki kai shi ƙara.
Wani ya sake matarsa uku, ya dawo da ya zo kuma malam ce shi sai ya mai da ita. Aka yi ta rigima, ya ce a shafi'iya haka ne, ya koma shafi'iya.
A ai wancan ƙarya ne.
Babban miji ya ce shi to bai yadda ba, ya ce to shi sai ya mai da, ya ce to ka je kotu, sai ya kasa zuwa.
To ka gani ba zai je ba da gaskiya. Na. Illa kal ayati, kamar aya ɗaya ko kuma tsari, ana neman tsari, kamar za ka karanta aya ɗaya ba komai ko kana da janaba, ko aya ɗaya ne a gane, ko aya biyu, ko kuma misal kamar mu'awizatai ne, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ko kuma ayatul kursi shi.
Litta'awuz.
Malam, akan jinin na haihuwa ɗin nan.
Na.
To galibi waɗanda aka a take akan ba da allura don tsaida jini ko kuma a saka ƙwaya don tsaida jini.
Eh.
To idan aka tsaida jinin, daga nan jinin bai sake zuba ba. Za ta ci gaba da ibadan da ne ko kuma sai kwanaki sun
Eh. Za ta ci gaba da ibada a bisa fatawar da na taɓa amsawa a nan. Na ce a iya tsaye da jini. Ka gani, amma ba za a iya nemo shi ya zo ba. Ai na faɗi wannan. Yawwa, malamai sun yi fatawa musamman aikin hajji a iya tare shi saboda a yi tawafi, amma ba za a kalato shi a tsokano shi ya zo.
Na'am.
To ya saba tarihin jinin haihuwa damun kharijin bi nafsihi min qubuli man ta'milu adatan.
Khalid min al
Don aka tsokano shi ba na haila ba ne.
Ba haya.
Na to alhamdulillah. To na ƙarshe.
Tambaya inda aka ce alaihi bi raj'at jabara.
An tilasta shi ya dawo da ita